Ramlat, lafiya me ya same ki? Menene?
Ba lafiya ba, mama.
To me ya faru?
Ni dai mama ina so kawai a janye magana aure na da Jabir.
Kina da hankali kuwa? Ko kin fara shaye-shaye ne?
Ba na shan komai, amma a yanzu ƙwaƙwalwata daidai take da ta mahaukata. Domin ba ta iya gane komai.
Ka tsorata? Kana tunanin na gaya mata wani ɓoyayyen sirrinka?
Ba tsorata ne ba, ko kaɗan, domin kin san ba na tsoro. Sai dai kawai ina gargaɗin ki, ina jan miki kunne. Kar ki yarda wani abu ya sanadiyar lalacewar aure da Ramlat. Domin idan aure na da Ramlat ya lalace, wallahi sai na kashe ki.
Jabir, ba ka iya kashe domin na fi ƙarfinka.
Haka kike tunani?
Ko ni ban yi sannan da sani na ba zan bari a cutar da ke ba, Ramlat. Ke ƙawata ce, kin san abin da zan iya aikatawa da wanda ba zan iya ba.
Kina nufin duk abin da Najib ya aikata a kaina ba ki da sa hannu a ciki, ba ki da masaniya?
Ban da masaniya akan komai sai in kin faɗa mani.
Najib ya yi amfani da ƙwayar maganin bacci ya sa min a cikin abin sha. Ya yi amfani da wannan dama ya biya buƙatarsa a kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wato abokina, ka daɗe kana neman mata, amma me yasa wannan ya ɗaga ma hankali?
Wallahi tausayi ta bani.
Hakika ka yi babban kuskure a rayuwarka. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ramlat, na kasa fahimtar abin da kike nufi. Dan Allah, ki min bayani na fahimce ki.
Ina so dan Allah ka yi haƙuri, ka janye ƙudurin aure na da kai.
Ramlat, me yake nufi da haka? Ke ko biki musu ran fara. Amma yake cewa a fasa?
Kowane ɗan adam yana da irin tashi ƙaddarar, Jabir. A halin yanzu ba zan iya auren ka ba.
Kin ga Ramlat, dan Allah dan Annabi, idan wani abu ne miki, ki fito fili ki gaya min. Amma kar ki ce mu rabu. Zuciyata ba za ta iya jure hakan ba.
Ko kaɗan Jabir, ba ka yi min laifi ba. Zan rabu da kai ne ba wai don ba na son ka ba. Jabir, ina son ka kuma ina ƙaunar rayuwa da kai, amma ya zama dole mu rabu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Garba a cikin shirin Daɗin Kowa wato Arewa 24, tare da ni ga gaya musu da bakinki.
Assalamu alaikum masoyana, sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaihat ta cikin shirin Daɗin Kowa.
Wato Zalihan Baba Kamai. Yauwa ne muku coge wanda kuka sani Faruku na cikin shirin A Duniya, mutumin Abala da Kanabaro, yauwa wanda ya gane mai rabani da 'yan maza don ban da abin da zan ba su. To, albishirinku masoya, ga wani shahararren fim ɗinmu mai suna Ruhin Rai. Yau Alhamis za mu saka muku kashi na 9 a tashar gidan hada-hada TV. Don haka masoya, wannan fim Ruhin Rai ya yi kyau sosai sosai, ya ba da ma'ana. Don haka masoya na, a ci gaba da tuntuɓar fim ɗin nan saboda akwai saƙonni da yawa. Gashi yanzu mun saka muku shi har episode na 8, yau kuma a Alhamis za mu saki kashi na 9. Yanzu wani albishir za ki yi wa masoyanki tunda fim ɗin nan da ƙawarki a ciki, aminiyarki, yauwa?
Ina kira ga masoya na duk duniya baki ɗaya. Wannan fim ɗin dole ne in fito in jajirce ganin cewa na taya an tallata shi.
Gaskiya ne.
Saboda ƙawata, aminiyata, kuma jini na mu'amala, wato Raliya.
Fim ɗinku ne. Gaskiya ne.
Yar gidan Malam Barau ta cikin shirin Daɗin Kowa.
Budurwar Rasaki, yauwa.
To, Fim ɗin dai Ruhin Rai.
Ruhin Rai. Yayi kyau, ya bada ma'ana. Don haka ina masoya masu son a koyi soyayya, masu wacce take son ta koyi shagwaɓa, wacce take so ta koyi abubuwa, to ta kalli wannan tasha mai suna Gidan Hada-Hada domin ta kalli abubuwa, ta ɗau kwasa-kwasai.
Akwai soyayya kamar yadda ya faɗa, akwai shagwaɓa, akwai abubuwa kala-kala. Wacce ba ta da ilimin wannan.
Shi ma Shi ma saurayi in budurwa in yana so ya budurwarsa shagwaɓa. Haba baby, dan Allah baby.